الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 14 ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan Disamba shekara ta 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komi ya datar da mu, ya ɗaura mu akan abin da yake so ya yarda da shi. Wannan shine karatunmu na huɗu cikin jerin gwanon karatukan wani littafi mai albarka a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin Baranko da ke nan filin Mallawa, Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A yau insha Allah za mu tashi a shafi na 12 a cikin wannan littafi Hisnul Muslim na babban malamin musulunci a Sheikh Sa'id ibn Ali Ibn Wahf al-Qahtani. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da shi a gidan aljanna. Karatun da ya gabata na ƙarshe mun yi shi ne akan azkarul istiqadhi minan nawm, zikirin da ya kamata musulmi ya kiyaye su lokacin da ya farka daga bacci. To babi na biyu shine du'a'u lubsi thawbi, addu'ar sanya tufafi. Kun ga kamar mala ya ɗauko abin a jere. Tun a nan akwai wani karatu da mala yake so ya nuna maka. Ma'ana tufafin bacci daban, tufafin rayuwa kuma bayan bacci daban. Domin ai ba za ka kwanta tsirara ba, ko? Kuma sai aka ce ga addu'ar sanya tufafi. Me ake so a nuna maka? Za ka canza kaya. An gane ko? Mala ya ce, alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Lokacin da mutum zai sanya tufafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mishi faɗin wannan addu'a: alhamdulillah, godiya ta tabbatar ma Allah, alladhi kasani hadha thawba, wanda ya tufatar da ni wannan tufafin, wa razaqanihi, kuma Allah ya azurta ni sanya wannan tufafi, ko kuma Allah ya azurta ni mallakan wannan tufafi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da dubara ta ba kuma ba tare da ƙarfi na ba. In mallaki tufafin da zan suturta jikina, wannan arziki ne daga cikin arzuka wanda Allah ta'ala ya min. Allahu akbar. Wannan yake nuna mana cewa muna cikin arzuka da yawa amma ba ma iya ganewa. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi rayuwa da fallan zane guda biyu. Sahabin Annabi ne yake cewa to cikin sahabbai ma wane ne yake da kaya set biyu? Ma'ana adadin sahabban da suke da kaya set biyu wallahi ba su da yawa. Dan ko irin su Mus'ab ibn Umair, fallan zani ɗaya gare shi, duk duniya babu abin da ya mallaka, ba wai kaya set ɗaya ba, riga da wando, la, ba wai zani biyu ba, a'a ƙwaya ɗaya. Ya rasu ba abin da ya mallaka sai wannan fallan zanin. Aka zo yi mishi jana'iza, sahabbai suka ja zanin suka rufo kanshi, kafafuwan shi suka buɗe, suka ja zanin suka rufe kafafuwan shi, kanshi ya buɗe, suka rasa ya za a suturta shi. Suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rufe kanshi, kafafuwan shi ku rufe su da ainihin ganyen itace. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu.
Ga wani sahabi can da wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullahi, ina so ka aure ni. Annabi ya kalle ta daga sama har ƙasa, ya dukar da kai bai bada amsa ba. Wannan sahabin ya fahimci Annabi bai son ya aure ta. Sai ya ce, ya Rasulullahi, in baka son aurenta ne zan aure ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, je ka kawo sadaki. Ya ce ai bai da kokobo. Annabi ya ce, je ka shiga danginka. Ya buga ya buga bai samu kwandala ba. Ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, ban fa samu ko kwandala ba. Annabi ya ce, je ka ko zoban bakin ƙarfe ka samo ka kawo an daura muku aure. Ya buga ya kewaya ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, ko zoban bakin ƙarfe da ni da family na babu shi. Annabi ya ce, to kai ba abin da ka mallaka ne? Ya ce, na mallaki fallan zani guda ɗaya. Annabi ya ce, to ya za a yi? Ya ce, to a raba biyu, ita rabi ni rabi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to idan aka raba ai kai rabi ba zai ishe ka ba, ita ma rabi ba zai ishe ta ba. Da haka ba zai yiwu ba, dole a je a nemo wani abu. Ya ce, to ni ba abin da na mallaka. Manzo Allah ya ce, ka dai yi tunani. Ya ce, ban mallaki komai ba. Annabi ya ce, to baka iya komai na Qur'ani ba? Ya ce, a Qur'ani kan akwai shi, na haddace Bakar da Ali Imrana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka je ka koyar da ita suratul Baqara, shine sadakinta na aure. Suratul Ali Imrana kuma ka koya mata haƙƙin zamantakewa. Haka sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu. Yanzu da Allah duk masallacin nan wane ne kayan shi set ɗaya ne tilo? Babu. Babu. Babu mai set biyu, ba mai set uku, daga uku zuwa sama ne. Amma kullum Allah ya maka laifi, kullum kai ba a yi maka arziki ba, kai kullum kana ganin an manta da kai, saboda baka tara kuɗi ba, baka yi gidaje ba, baka da benaye, baka da manya-manyan motoci, baka da manya-manyan account. Wannan ba daidai ba ne. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sutura wannan a matsayin arziki. A yanzu a ƙasan nan, a yanzu a ƙasan nan akwai mutane ba su sutura. Akwai mutanen da ganye suke sawa ila yaumina hadha. Har yanzu kar ka ɗauka zamanin su Sardauna ko zamanin annabawa, har yanzu ka tafi wani yanki na Neja da wani yanki na Taraba, zaka sha mamaki. So da haka mu nan muna cikin arziki ne, mu gode ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira tufafi a matsayin arziki. Wani idan ya shiga daga hular shi zuwa ƙasa, magana ake ta kwata miliyan. Hula nawa muke sawa ta 40,000? Akwai shadda yadi ɗaya 10,000, wannan ga talaka kenan. Akwai ta 45,000 yadi ɗaya, ka je shagon Muntari zaka sha mamaki. Akwai takalmin 70,000, akwai agogo na 500,000, waya ko hadith wala haraj, akwai ta miliyan 1, akwai ta miliyan 2. Amma duk da haka Allah bai mana arziki ba, muna kai kukan Allah. Wannan ba daidai ba ne. Allah ka shirye da mu. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb. Godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufafi. Haka ce kasani shine ya rufe min jikina. An gane ko? Daga nan aka samu alkiswa. In ka je Makka akwai wani guri da ake ce mai alkiswa, inda ake rigar Ka'aba. An gane ko? Yawwa. To godiya ta tabbatar ma Allah wanda ya tufatar da ni hadha thawb, wannan tufafi, wa razaqani, ya azurta ni shi, min ghairi haulin minni wala quwwa, ba tare da barata ba, ba tare da ƙarfi na ba. Wannan addu'a ana son ka yi ta duk lokacin zaka sanya tufafi, kuma addu'a ce da ake so musulmi ya haddace ta, kasancewar kullun sai ya mu'amalanci tufafi. Kullun in dai lafiyar kalau to sai ka sanya tufafi. Allah ka datar da mu. Kamar yadda muka yi alƙawari, irin waɗannan addu'o'in za mu karanta su don mu haddace. Aƙallu shay'in gobe idan suka gitta sun taɓa mururi a bakinka. Zan karanta a karanta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawba ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
الحمد لله الذي كساني هذا الثوب.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ma'anar wannan addu'a mai albarka, godiya ta tabbatar ma Allah shine alhamdulillah alladhi kasani, wanda ya suturta ni, ya rufe jikina da mi hadha thawba, da wannan tufafi, warazaqanihi, kuma Allah ya man arzikin shi, min ghairi haulin minni, ba tare da wata dubara daga gurina ba, wala quwwatin, ba tare da ƙarfina ba. Dubara ta da arzikina ba su suke, wato ƙarfina ba su suke sa in suturta jikina ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sai kuma ka dawo cikin waɗanda suke sa tufafin. Ai akwai waɗanda sun sa tufafin kuma tsirara suke tafiya. Wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun. Akwai mutumin da ya sa sutura amma tsirara yake tafiya. A ita sutura ana sa ta ne don ta suturta jiki. Shi isa zaka ga ko mu a nan zaka ga akwai masu sa 'yan riguna, 'yan shirt. Idan zai yi ruku'u sai da dubara, in zai yi sujjada zai da tufara. Wannan ba tufafi ba ne. Duk tufafin da zaka sa al'aurarka ta bayyana ba tufafi ba ne. Sheikh Abdulrazak Ibn Abdul Muhsin Abbad yana cewa a duniya da wahala ka ga masu sutura irin 'yan Najeriya. Ɗan Najeriya da wahala ka ga wanda Allah ya mai sutura kaman sa a Najeriya, kuma kaman ɗan Arewa. Ɗan Arewa ne zai sa maka babbar riga da jamfa da wando da singileti da falmaran da alkyabba da rawani da hula. Ko ina a jikin shi a rufe yake. So amma a yau da gobe duk mun manta muna yawo da tsaraici, wannan ba daidai ba ne. Zaka ga ko da a gurin NYSC, zaka ga a masallatai ana ɗan rataye jallabiya. To gaskiyar magana matasa mu lura da wannan. In za a zo masallaci, gaskiyar magana a daina sa tufafin da al'aura za ta bayyana. Kai ka ɓata sallar ka, ka ɓata sallar waɗanda suke bayanka. Domin duk lokacin da kai ruku'u mazaunanka suka bayyana, tufa al'aurarka ta bayyana. Kuma ya ga cikin sharaɗin ansan addu'an sallah suturta me al'aura. To kai kuma na baya, kai kuma ka kalli tsaraicin wani. So da haka idan ka zo masallaci ka ga saitinka ya shacce ya karama, canza guri. Domin baka ci nanin ba, babu dalili nanin za ta ci ka. Ko ba gaskiya ba, kawai mutum ya bata maka sallah a iska, babu dalili. Allah ka tsare mu. Wannan addu'a addu'a ce ta tufafi kowane iri, sabo, tsohon tufafi wanda aka saba sashi. To amma yanzu za mu shiga kuma addu'a ta sabon tufafi. Allahu akbar. Wannan kuma zai ƙara nuna maka yadda musulunci yake keke da keke. Kaga yanzu duk riga riga ce, amma a musulunci sabuwar riga daban, tsohuwa daban. Da haka tsohuwar riga addu'ar ta daban, sabuwar riga addu'ar ta daban. Kuma shine addu'a ko zikiri na shida a cikin littafin. Malai ce du'a'u lubsi thawbi aljadid, du'a'un sanya sabon tufafi, addu'a ta sanya sabon tufafi. Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi, as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a la, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la, sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar wannan addu'a, alhamdulillah, Allahumma afwan, Allahumma ya Allah, lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka. Anta ka sautanihi, Allah kai ne ka suturta ni, kai ne ka rufe jikina da wannan tufafi. As'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan tufafi.
Wa khairi ma suni'a lahu, da alkhairin da aka halitta tufafin da shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ina neman tsarinka daga sharrin wannan tufafi. Wa sharri ma suni'a lahu, daga sharrin abin da aka halitta tufafin da shi. Allahu akbar. Wannan shi ma yana nuna maka cewa shi musulmi komai nashi ne agajin Allah. Ashe a jikin tufafi akwai alkhairi, akwai sharri. Akwai tufafin da in ka sa sai ya kai ka wuta. Akwai tufafin da in ka sa sai ya kai ka aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana an kawo mishi kyautar riga mai design haka, mai ayyuka da yawa. Yana gama sallah, ya iya sallah da ita. Yana yin sallah da ita sai ya kwabe ta. Sai ce a kai ta gurin Abu Jahmi. Ya ce, ya Rasulullahi, riga ce sabuwa mai kyau da design, ka dinga sa ta mana in an zo biki da tarban baki. Ce, bari bari, ba kalan mu bace. Ta shagaltar da ni a sallah. Na kabbarta sallah sai ina kallon design din. Nabi ya ce wannan ba kalan mu ba ne. Ce a kai ma anna. Riga arna ce wannan. Ya kai ya aika ma Abu Jahmi. A cikin wannan hadisi akwai abubuwa da yawa da za su baka tsoro. Wannan bai nuna maka ka sa riga ne aiki da design haramun ba ne. Ba haramun ba ne. Amma mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya nuna maka addinin ka yafi komai muhimmanci. Yau zaka ga mutane, especially malamai, suna gasar riguna. Riguna in aka zo wa'azi sai a ce kai, ai malam wani yayi zuba. Subhanallah. Idan ya zama wannan kuma shine manufa a wajen da'awa, kuma an samu matsala. To ba nan matsalar take ba, masu tasowa. Ba nan matsalar take ba. Inda matsalar take, masu tasowa. Sai yaro ɗan ƙarami ƙoƙarin shi ɗinka riga ba sayan littafi ba. Ƙoƙarin shi ɗinka riga ba tara karatu ba. Tara sutura ba tara karatu. Wannan kuskure. Shi yasa zaka ga wasu malaman babu ruwansu. Yanzu ka kalli Malam Ja'far. In ka kalli Malam Ja'far, in kana kallon kasunan shi, zaka sha mamaki. Za ga duk tufafin Malam Ja'far duk na yan dabaru ne. In ya sa babbar riga da jamfa da wando, yau goben za a yi karatu sai a cire babbar rigar, sai ya fito da jamfa, sai ka ɗauka wata doguwar riga ce. Duk babu ruwan shi. Ka kalli Malam Albani, shi wannan ai shi ɗan kamusho ne, ba ruwan shi, shi wannan ba ruwan shi. Ko ya sa jallabiya zai zo ya zuba rigar shi kawai. Babu ruwan shi. So da haka ana so idan Allah ya suturta kai maka arziki babu laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Allah ya maka ni'ima yana so ya game atharu ni'mallahi akanka. Amma abin da ba a so, baka da kuɗi ka matsa ma kanka sai ka yi riguna, wannan shine ba a so. To da haka akwai rigar da za ta shagaltar da kai daga sallah, musamman wanda bai saba sawa ba. Yanzu wanda bai saba sa kaya masu aiki ba, ko tafiya shi sai ta canza. Idan ya fara sallah za ga yana ta kallon design, amma wanda ya saba shi adi. To don haka ashe tufafin da zai shagaltar da kai daga sallah, ina alkhairi a cikin shi? Bai da alkhairi. Annabi Dawuda ne fa yana da garken dawakai, kamar ka ce gona, sai ya shiga malam sai ya ga dawakan an jera su, iska na kada su, wannan gashin na jikin doki idan iska ta kada haka sai ga gaba ɗaya sun yi yar, sun yi haka. Har lokacin sallah ya shiga ya fita bai sani ba. Yana farkawa sai ya tuna cewa ai lokacin sallah ya wuce. Allah ya ce fatafika mashan bisuqi wala anaq. Yace a nemo takobi, a nemo addina, a nemo gatari. Yace abuyoyinsu duka asari, duka ya sassara dawakan. Saboda me? Sun shagaltar da shi ga ibada shi. Da haka kar ka sake riga ta shagaltar da kai ga ibada. Malamai suke cewa shi kuma Allah na daban ne. Duk wanda ya bar abu don Allah, sai Allah ya canza mishi da abin da ya fi shi alkhairi. Shi yanzu me ya sassare? Me babban abin da doki yake yi? Zirga-zirga a ɗaukai shine mota ko? Da Annabi Dawuda ya sara kan dawakan shi saboda Allah, sai Allah ya mai canji da abin da ya fi doki, sai ba shi iska. Ba dai don hawa doki ake kai ka can ya kai ka can ba? To me gyara?
Annabi Suleiman.
Okay, Annabi Suleiman ne? Okay, shine ya sassare, shine yake da yake kun san da uba ne. Annabi Suleiman kenan ko? Annabi Suleiman kun ga da ya sare dawakan, sai Allah ya canza mishi da me? Da iska tana kai shi duk inda ya ga dama yake zuwa. So a shaida a nan in ka bar abu don Allah, Allah zai canza maka da abin da ya fi shi alkhairi. Da haka a nan ma tufafi kana roƙon Allah alkhairin shi, kuma kana neman tsarin Allah daga me? Sharrin shi. To ba tufafi ba kadai. Yanzu mun ji tufafi ko? To waya. Annabi ya ce wanda ya sai bawa ko hadam mai mishi hidima, to ya mishi wannan addu'ar. Domin a waya akwai alkhairi akwai sharri, haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda wayar shi wuta za ta kai shi, akwai wanda wayar shi ina za ta kai shi? Aljanna. Haka nan mata. Manzo Allah ya ce idan ka auri mace ka daura hannunka a goshinta kai wannan addu'ar. In ka sai mota ka riƙe steering kai wannan addu'ar. In ka sai mashin ka riƙe me kenan zan ce? Totir kenan kan mashin ɗin kai wannan addu'ar. Wa haka ba dan ka gane kai a matsayinka na musulmi rayuwarka tana tafiya ne da addu'a. Allah ka datar da mu. Makaranta. Alhamdu Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Ma'anar wannan addu'ar, Allahumma ya Allah lakal hamdu, godiya ta tabbata a gare ka, anta ka sautani, Allah kai ne ka suturta ni da wannan tufafi. As'aluka min khairihi, ina roƙonka alkhairin wannan tufafi, wa khairi ma suni'a la, da alkhairin da aka kera shi da shi, aka halicci tufafin da shi. Wa a'udhu bika min sharrihi, ina neman tsarinka daga sharrin wannan tufafi, wa sharri ma suni'a lahu, da sharrin da aka halicce shi aka kera tufafin da shi. Allah ka datar da mu. Babi na huɗu, addu'a liman labisa thawban jadidan. Ita kuma wannan addu'ar za ka yi ma wanda ya sa sabon tufafi ne. Ma'ana kai in kai ka sa sabo, kai za ka yi wannan ko? Amma in ka ga wani da sabuwar riga, to za ka yi mishi addu'a. Allahu akbar.
Jama'a, babu abin da yafi musulunci daɗi. Wannan yake tabbatar muku da abin na gaya muku a farkon karatun nan, shi zikiri da addu'a ga ɗan adam inda ka san numfashi ne. Kuma wannan littafin da ke gabanmu wallahi zai yi wahala ka ga ƙaramin littafi kamar shi. Babu wata gaba a rayuwarka face akwai addu'a. Zama da tashi, iska da ruwa, hawa da sauka, fari da baki, abin farin ciki da bakin ciki, safe da marece, duk wani motsi sai ka ji addu'a. Yanzu ka ga a tufafi kawai sai da ya mana babi uku. Na farko tufafi normal wanda aka saba sawa. Na biyu in kai me za ka sa sabo. To yanzu kuma za mu karanta addu'ar in ka ga wani da me da sabon tufafi. Addu'a ta musamman liman labisa thawban jadidan, ga wanda ya sanya sabon tufafi. Tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Tubuli a tsofe lafiya. Wa yukhlifu Allah ta'ala, kuma Allah ya mayar maka da mayan shi. Ma'ana kar ya zama wannan rigar ita ce ta ƙarshen kasawa a sababbi. A samu khalifa bayan ka ɗinka wannan, Allah ya sa mai ka samu wata. Tubuli shine a tsofe lafiya. Kuma wannan aiko Bahaushe yana addu'ar Bahaushe ne, a tsofe lafiya. An gane ko? Ma'ana tufafin Allah ya sa ka ci moriyar shi har ka kai ƙarshen shi. Kai ya zama daga sabuwar riga ka kai wanki a sace a gurin mai wanki. Kaga ba tsofe lafiya ba kenan. Yawwa, ka sanya ta har ka ci moriyar ta zuwa lokacin da za ka yi ɗinka wata. Kuma a nan akwai wani fiƙihu mai wahalar sha'ani. Ba ƙarara annabi ya faɗa ba, amma za ka iya fahimta a sake. Ma'ana tubuli in kai sabuwar riga a tsofe lafiya, bayan ta tsufa wa yukhlifu Allahu ta'ala ka ɗinka wata sabuwa. Ma'ana a saƙe kamar ana nuna maka ba fa a so kai ta tara tufafi. Ko ba ku gane ba? Tubuli kai ta sa ta hatta tsufa. Wa yukhlifu Allahu ta'ala, in ta tsufa ka sake ɗinka wata. Wannan a saƙe za ka iya fahimtar wannan. Amma ba muna sukan wai tara tufafi ba ne jama'a. Wani tara tufafi a gurin shi alkhairi ta fuskoki da dama. Cikin fuskokin in ka tara zai baka daman ka dinga kyautarwa. Haka ne ko ba haka ba? Misali ka da yan uwa a ƙauye ko ma abin nan, domin tsohuwar riga a gurin wani ita ce sabuwa a gurin wani. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, akan samu matsaloli na yanzu misali ga ɗan uwanmu nan Malam Salihu Alkutubi, kowa sa Alkutubi da ke nan Markas, sukan tafi su yi da'awa a ƙauye. Idan za su tafi mukan tara musu tufafi. Last tafiya da suka yi, ya ce wallahi idan suka je akwai mutumin da riga da wando za ka ba shi musulunta. In ka ba shi riga set wallahi zai musulunta, saboda bai da tufafin. Da suka tafi ya ce abin da suka mutanen da suka musulunta mutum 250 da wani abu. 250, kuma kawai albarkar mai tufafi. So da haka tufafin akwai inda tara shi yake da amfani, akwai inda kuma bai da rana. Na ɗaya ke. Na biyu kuma kakan kalli environment ɗin da kake. Yanzu kamar munan mutanen Zaria, mutane da muka yi shahara da me tufafi da ɗinke-ɗinke, ko ba gaskiya ba? So da haka wani lokaci ɗabi'a da al'ada tana da ta'asiri. Wannan kenan. Idan kuma ka dawo gurin malamai, akwai wanda in ya ga rigarka haka haka haka, wallahi ko sauraron ka ba zai yi ba. Wallahi ba zai saurare ka ba, kawai ya ce wannan almajiri ne kawai bara yake. Amma idan ya ga ka sa rigar da ta fi tashi, ya ga ka sa hular da ta fi tashi, to ya san cewa manufarka isar da saƙon ba wai talauci ba. To da haka su kansu malamanmu dole sai kai musu uzuri wani lokaci, sai kai musu uzuri. Domin ɗan Najeriya akwai renon wayo, akwai renon arziki wallahi tallahi. Da ya ganka haka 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 ko, to abin da saƙonka ma ba zai ɗauke shi da muhimmanci. Me yasa ku ga makarantun allo suka lalace? Me yasa suka lalace? So da malamin makarantar allo babu ruwan shi. Me yasa kaga mutane suna kyamar almajiranci? Ai yana da alaka da me?
Da kaskancin da ake ganin ya bayyana. Amma yanzu da malamanmu suka zama 'yan binni, sai ka ga yanzu ana mutuwa a kansu. Mata sai aini sai malam wani, yaro ƙarami sai ce ina so in zama kamar malam wani. Ba fa tsoron Allah shi ya burge shi fa, rigar shi ce fa ta burge shi fa. An gane ko? To da haka kowane abu shi ma yana da nashi ta'asirin. An gane ko? Amma dai wannan hadisin yana nuna mana ita duniya dai ba an zo shaƙa aya ba ne, ba kuma an zo a miƙe ƙafa ba ne. In an samu alhamdulillah, in ma ba a samu ba alhamdulillah. Amma dai addu'ar tubuli a tsofe lafiya, wannan fassara mai yanci kenan. Wa yukhlifu Allahu ta'ala, Allah ya mayar maka da mayanta, ma'ana Allah ya canza maka wacce tafi wannan bayan ka tsofa da wannan rigar. Allah ka taimake mu. Makaranta shi wannan zikirin bai da wahala. Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala.
ويخلف الله تعالى.
Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala.
ويخلف الله تعالى.
Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala.
تبلي ويخلف الله تعالى.
Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala.
تبلي ويخلف الله تعالى.
Tubuli wa yukhlifu Allahu ta'ala.
تبلي ويخلف الله تعالى.
Ma'anar shi tubuli a tsofi lafiya, wa yukhlifu Allahu ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya mayar maka da mayanta, ma'ana Allah ya sa ka sake ɗinka wata. Addu'a ta ƙarshe ko ta kusa ta ƙarshe wadda take da alaka da tufafi, ita ma dai ana yi ma wanda ya sa sabon tufafi ne. Ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahida. Ma'anar shi ilbas jadida, ka sanya sabon tufafi, wa ish hamidan, ka rayu kana mai gode ma Allah, wa mut shahidan, Allah ya sa kai mutuwar shahada. Allahu akbar. Bahaushe ya ce ana zancen duniya akan yi na kiyama ko? Kaga ka sa sabon tufafi kana murnan ka sa tufafi, kuma ana maka roƙon Allah ya sa kai mutuwar shahada, domin at long last dai sai an mutu. Allah ka datar da mu. Ilbas jadidan, ka sanya sabo, ko kuma ka riga ma ka sa sabo. Wa ish hamidan, Allah ya sa ka rayu kana mai gode ma Allah. Wa mut shahidan, Allah ya sa kai mutuwar shahada. Allah kai mana wannan arziki. Makaranta. Ilbas jadidan
البس جديدا.
wa ish hamidan
وعش حميدا.
wa mut shahida.
ومت شهيدا.
Ilbas jadidan
البس جديدا.
wa ish hamidan
وعش حميدا.
wa mut shahida.
ومت شهيدا.
Ilbas jadidan
البس جديدا.
wa ish hamidan
وعش حميدا.
wa mut shahidan.
ومت شهيدا.
Ilbas jadidan
البس جديدا.
wa ish hamidan
وعش حميدا.
wa mut shahidan.
ومت شهيدا.
Ilbas jadidan
البس جديدا.
wa ish hamidan wa mut shahida.
وعش حميدا. ومت شهيدا.
Ma'anar shi ilbas jadidan, ka sanya sabon tufafi, wa ish hamidan, Allah ya sa ka rayu kana mai gode ma Allah, wa mut shahidan, kuma Allah ya sa ka yi mutuwar shahada. Wannan ma za mu fahimci cewa so da yawan ɗan adam idan Allah ya mishi sutura to bai cika gode ma Allah ba, yakan yi zaton wayen shi ne ko da dubarar shi. Shi yasa idan aka ga wani babu sutura sai ka ga ana mishi wulakanci. A'a, ka zama kai mai godiyar Allah da ya suturta ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce rubba ash'atha akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. So da yawa zaka ga mutum da ya matsatsiyar riga, rigar shi ko guga babu, kan shi kaca kaca ko kun babu, kafar shi futu futu ko takalmi babu, amma law aqsama ala Allah la abarra, da zai rantse da Allah ko sai Allah ya kuɓutar da shi. Ma'ana ashe ba a riga abin yake ba, a zuciya ne. So da haka ko ka ganka da sutura ka gode ma Allah, ba dabarar ka ba ne, ba hikimar ka ba ne, ba wayan ka ba ne. An gane ko? Sa'annan daga ƙarshe dai duk rigar da ka sa ba za ka tafi ita kabari ba. Duk rigar da ka sa ba za ka ce da ita kabari ba. Ƙarshe dai tufafi ɗan alawayyo shi za a sa maka ka je da shi kabari. So idan Allah ta'ala ya sa kai kyakkyawar rayuwa, in ka shiga kabari za a yi maka tambayoyi da ka amsa, sai a ce ilbasuhu min aljanna, a sanya mishi tufafin aljanna.
Da haka duk mutumin da ya sanya tufafi a duniya ya je kabari kuma bai samu tufafin aljanna ba, yayi asara. Duk yanda ka rayu da matattun kaya, in ka shiga kabari ka samu tufafin aljanna ka more. Allah ka datar da mu. Addu'a ta ƙarshe, ma yaqulu idza wada'a thawbahu. Addu'ar da zaka faɗa in zaka kwaba kaya. Shi ma tufafinka in zaka sa zaka yi addu'a, in zaka cire ma zaka yi addu'a, zaka ce bismillahi, da sunan Allah. So waɗannan addu'o'i guda biyar duka suna da alaka da sanya tufafi. Na farko, sanya normal tufafi. Na biyu, sanya sabon tufafi. Na uku, addu'a ga wanda ya sa sabo. Na biyar, haka ne? Na huɗu, wato ita addu'ar da za ka yi wanda ya sa sabon tufafi ne guda biyu, ko kai waccar ko kai wannan. Na biyar, na huɗu, addu'ar cire tufafi. So akwai wata ɗabi'a na malam, wani lokaci sai ya kawo babi ɗaya sai kuma ya kawo addu'a biyu. To mai abin da ake nufi a nan, ko kai wannan ko kai wancan. Kun gane? Ma'ana idan ka ga mutum ya sa sabon tufafi, ko ka ce mishi tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala, an ka faɗi wannan ka sauke nauyinka. Ko kuma ka ce ilbas jadidan wa ishamidan wa mushahida. Allah ya sa kun gane wannan. Duk wanda kai daga ciki daidai ne. Na'am malam.
Za ka gaya wa mutum yana ji ko a zuciya mutum zai faɗa?
Iya danganta. Akwai wanda ka gaya mai zai su. Yanzu wanda bai saba sawa ba. Yanzu muna yara da mana sabon tufafi, ai tsofaffinmu da kakanninmu sai ma an ce je ka nuna ma wance, ko ba haka ba, je ka nuna ma har makwabta zaka je, sai ka sun ce oh Allah ya sa a tsofe lafiya. Haka ne? To yanzu ne dan na sa sabon riga ka ce mu na tsofe lafiya a matsayina na babban mutum? An gane? Da haka ya danganta, akwai wanda in kai mai ana so ya ji dan ya san, domin akwai wanda in ya sa yana so a san me ya sa, sai kai mai abin da zai faranta mai rai. Ka gane ko? Amma wanda babu buƙata, kila babban mutum, kila ya riga ya saba, kai dai ka yi abin da ake buƙata. Yawwa, da haka akwai addu'ar da ba a so kwata-kwata ma mutum ya ji, za mu zo mu ji ta. Kamar ka ga mutumin da Allah ya jarabce shi, kamar ka ga kuturu ko makaho ko wanda ya ƙone ko talaka fitik kaca-kaca. To an ce ka yi addu'a ka ce na gode, alhamdulillah alladhi afani min mabtalaka bihi. To malamai suka ce irin wannan kar ka bari ya ji, kar ka bari ya ji. Amma mutumin da ya sabon riga, sabon mota, to ba laifi in kai addu'a ya ji. Allah ka taimake mu. Na'am.
Wani maganar mota ma.
Na'am.
Na wannan addu'ar na sabo kaya. Yanzu malam, kamar wani ya riga ya daɗe da hawa, sai yanzu ya ji addu'a, to zai iya yi?
Eh, ƙwarar gaske. Da kana da mota tsohuwa baka taɓa yin addu'a akan ta ba, sai yanzu ka ji, shikenan sai ka yi mata addu'a. Kana da waya ka daɗe da ita shekara ɗaya shekara biyu baka yi addu'a ba, sai ka yi mata addu'a. Har mata, wanda ya auri matar shi ma tana ta wahalar shi. To ka je ka cafke goshinta malam, ka sabga mata wannan addu'a. Ai malam, duk wanda ya bi annabi ya huta. Duk wanda ya bi annabi wallahi ya huta. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri mata. Ka ko ga duk duniya ba wanda ya kai annabi tsari ko? Yana shigowa ya dimfare ta zai dafa mata kai. Ta ce a'udhu billahi minka. Ina neman tsaron Allah da gare ka. Annabi fa, annabi ya ce yi gidanku. Yi gidanku. Ya sallame ta. To da haka ko mata ce ka dafa kanta ka yi addu'a. Da yawa yawa mutane suna samun matsaloli sun bar shiri ne tun baya. Idan ka bi tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka samu sauƙi. Ita mace akwai alkhairi tare da ita, akwai sharri. Mota akwai alkhairi tare da ita, akwai sharri. Tufafi akwai alkhairi tare da shi, akwai sharri. Waya akwai alkhairi a tare da ita, akwai sharri. So shi yasa ake son ka yi addu'a. Ka yi addu'a, duk abin da ka fara shi da addu'a in Allah ya yarda sai Allah ya taimake ka. So Allah ka taimake mu. Wa alaikum salam.
Malam, duka da tambaya shi ne da lamirin ka sauta ni za a yi amfani da shi?
Duka me?
Duka wa'innan abubuwan, mota ko riga ko.
A'a, Allah ya ji kan iyayenku. Kuma wannan tambayar tana da kyau. Da na ce addu'an mota da keke, mashin da waya, ai ba wai irin wannan ba ne 100%.
Ai cewa ka alhamdulillah alladhi anta Allahumma lakal hamdu anta kasautani ko? To wannan ai tufafi kenan. Ita in mota ce zaka cire wannan farkon. Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma suni'a lahu, ko Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma suni'a lahu. Idan namiji ne min khairi, idan mace ce min khairiha. Duk da bazazzagi yana da wahalar tantance damirin namiji da mace. Yana ga cikin rigingimin da ake da kanawa. Za ga mu zage-zage so da yawa ba ma idan yana mana wahala. Yanzu mota ta ce ko mota na ne, amma mai bazazzagi yake cewa mota na ne. Haka ba bazazzagi yake cewa, ba haka ba ne gaskiya. Ita mota mace ce. In ka ce mota na ne kai zazzaganci. A'a, mota ta ce, domin ita mota gida namiji ne ko mace? Namiji ne? To gida ta ce ko gidana ne? Yawwa, gidana ne. So a larabci ma akwai dama'ir, akwai namiji, akwai na mace. An gane ko? Amma duk abin da ya zo maka ya rikice maka, ka kasa gane namiji ne ko mace a larabci, buga mai mace. Shi yasa ko jana'iza, idan mutum ya mutu aka zo jana'iza baka san wanda ya mutu namiji ba ne ko mace, buga mai mace. Domin ita ce uwar kowa. Ka gani, ita ce uwar kowa. So Allah ka taimake mu. Wa alaikum salam.
Wannan ga kayana sai zan sa.
Na'am?
Na ce ga kayana sai zan sa.
Na'am. Na'am.
Ga hula, ga riga, ga wando. Sa hula sai na yi zan sa.
Ai ita hula ba sutura bace. Ita hula ba sutura bace. Domin da zaka fito ba hula, yanzu ma ba hulan a kanka. Ko? Da haka hula ba sutura ba ne, gilas ba sutura ba ne, agogo ba sutura ba ne, safa ba sutura ba ne. Ana maganar wando da riga. Ka gani? Wando da riga su ne sutura. Amma waɗannan duk kaya ne na kyale-kyale da cika guri. Allah ka taimake mu. Jama'a, waɗannan addu'o'i mu koye su, mu dinga tsabbaka su, kuma mu koyar da ƴaƴanmu. An gane ko? Duk da alhamdulillah za ga ƴaƴanmu mafi yawanci ma zuwa islamiyu, za ga duk waɗannan addu'o'in sun iya. Muna roƙon Allah ta'ala ya datar da mu, ya ɗaura mu aka abin da yake so da shi, ya gafarta mana zunubanmu. Da ƙarshe jama'a musulmi, muna ƙara tunatar da junanmu wa'azi da za mu yi, kuma malamanmu za su yi yau Laraba ko? To muna sare za su fara zuwa daga gobe. Duk da idan suka zo ba nan za su tsaya ba, za a tura su local government ne duka. Yanzu nan ma da asuba na ga an saki sakulan malaman da aka tura kowane local government. Mu nan Zaria an faɗi sunayen malamanmu, kowane local government an tura. Mu ma na ga yin posting ɗin mu wani gari, na ɗauka mu ban da mu wannan karan. Har mu da muke cikin gari ma an yi posting ɗin mu wasu garuruwa ɗazu nake gani. So ala ayyati halin dai za mu yi baƙi jama'a, mu yi ƙoƙari mu fitar da mu fita kunya. Cikin guraren da muke sare mu sauke baƙi akwai wannan gurin insha Allah. Duk da dai mun ba da proposal kuma muna jiran shugabanninmu su gaya mana ina aka kwana. Akwai masaukin da muke sare za mu samu a Barewa College. Idan mun same shi kila ba za mu yi amfani da nan ba. Idan ba mu same shi ba to lalle za mu yi amfani da nan. Muna roƙon makwabta a taimaka mana da wasu 'yan abubuwa, musamman ruwan wanka. Za mu so a dafa musu ruwan wanka a nan. Ga dai su Malam Ja'far nan insha Allah, ga kuma liman nan insha Allah za a sanar. Idan an samu dama a yi girki a kawo, bakin alkhairi ne. Bakin alkhairi ne, duk da an san halin da ake ciki, amma kowa ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmawar shi. Ruwan sha, turaren wuta misali, abin ya sunan shi, sauro, maganin sauro, wa haka za duk dai abin da ka san za ka yi na kyautatawa, ka yi sabulun wanka, duk da dai akwai tsare-tsare, amma dai kowa ya ba da ainihin nashi gudunmawan. Muna roƙon Allah ya sa a yi wannan wa'azi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Wa'azi a Zaria da Kaduna yakan bambanta da sauran garuruwa, kasancewar mu muna tsakiya ne. Kun gane? Idan aka kai wa'azi Maiduguri ba kowa zai iya zuwa ba, saboda me? Nisa. Haka Yola ko Taraba, Sokoto, Kebbi. Amma mu nan muna kusa ne. Za ga mu yan Zaria kawai ma in muka fito mun isa mu cika gurin wa'azi. So mu yi addu'a Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Cikin matsalolin da ake samu so da yawa akwai hatsarka.
Ƙalla za ka ga an yi wa'azi ba a yi hatsari ba sai in Allah ya kare. To duk mai addu'a Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Sannan kuma duk wanda zai je wa'azi ya lura akwai ɓarayi ko ma zuwa satan waya. Ina tuna last wa'azi da aka yi a Katsina, mun shigo tare da Sheikh Abdullahi Jalingo, wannan Dr. Jalo Jalingo, wallahi ɗan shi babban wayarsu da ake ɗaukan karatu da ita, ana shigowa wallahi aka zare ta. To akwai masu sace-sacen waya, duk da security da intelligent suna ƙoƙarin su, to amma kai ne intelligent ɗin kanka ƙwaran gaske. Lokacin da ginin sarki ya faɗi, masallacin sarki, na shiga gurin, ina shiga na ɗago waya haka, wani ya fusge ta. Allah ya taimake ni wuf na riƙe shi. Wa an hana ɗaukan hoto, kuma da ya ɗauka fa shi kenan ya tafi. So da haka a kula. Sa'annan ƙananan yara in za a je, to kar a bar su tafi su kaɗai, a tafi da iyaye, saboda cunkoso da galabaita. So muna dai buƙatar taimakon Allah, kuma alhamdulillah Allah ya mana komai, mun gode mishi. Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.